Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkamu da wannan lokacin, ga kanin labaran duniya. Cutar amai da gudawa ta halaka mutum kusan 5,000 a Najeriya a cikin ƙasa da shekaru 5, a cewar cibiyar bincike kan daƙile cutuka masu yaɗuwa. Jawabin shugaban mulkin sojin Nijar kan fahimtar sa dangane da mulkin demokradiyya ya haifar da cece kuce a ƙasar. Masu shiga da ƙani a yaƙin Isra'ila da Hamas sun fara tattaunawa wannan Litinin a Masar domin fitar da jadawalin musayar fursunoni. Sabon Firaministan Faransa Sebastien Lecornu ya yi murabus kwanaki bayan naɗa shi a mukamin. To yanzu ga labaran yadda suke. Cutar amai da gudawa ta yi sanadiyar kashe mutane kusan 5,000 a Najeriya cikin ƙasa da shekaru 5, a cewar cibiyar kiyaye yaduwar cututtuka a ƙasar. Zainab Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoto.
Ƙididdigar cibiyar kiyaye yaduwar cututtuka a Najeriya na nuna cewa mutane 4,778 ne cutar amai da gudawa ta kashe a sassan ƙasar tsakanin shekarar 2020 zuwa 2024, duk kuwa da biliyoyin kuɗaɗen da gwamnatin ƙasar ke kashewa wajen daƙile yaduwar cutar da ma haɗin gwiwar da take samu daga takwarorinta na waje. Bayanai na cewa a shekarar 2020 kawai mutane 3,500 daga jihohi 33, ciki har da babban birnin tarayya, ne suka kamu da cutar, daga cikinsu 95 suka mutu. To sai dai cikin ƙasa da shekara ɗaya adadin waɗanda suka harbi ya rubanya zuwa 111,062, daga cikinsu kuma 3,604 suka kwanta dama. Ko a ƙarshen makon jiya gwamnatin Zamfara ta fitar da sanarwar da ke cewa a cikin shekarar nan ta 2025 sama da mutane 300 kwalara ta kashe. Kazalika daga cikin mutane 12,052 da suka kamu da cutar a cikin watan Satumban da ya gabata, 179 sun shiga mawuyacin hali.
To a Najeriya, masana kimiyyar siyasa na ci gaba da bayyana fargabarsu game da yadda goben ƙasar za ta kasance sakamakon rashin samun nagartattun shugabanni da suka kamata a wannan lokaci. Wannan dai na zuwa ne bayan da jaridar Premium Times da ake wallafa ta a ƙasar ta gudanar da wani bincike tare da gano cewa ministan kimiyya da fasaha na ƙasar Uche Nnaji ya mallaki takardun digirin bogi. Ko da yake bayan fuskantar matsin lamba, shi da bakinsa ya tabbatar da zargin, wanda dama tuni jami'ar Nsukka ta tabbatar da cewa bai kammala karatu a makarantar ba. Dr. Abubakar Salihu masanin kimiyyar siyasa ne a Najeriya, ya yi mana tsokaci a kai.
Bashi wata ministan kimiyya daga baya bayan nan kenan da muka ji wannan labarin, so bai zama mana sabon labari ba, saboda shi da bakinsa ya yadda cewa ai bai ma gama jami'an ba, ba a bashi watan certificate ba. To ba a bashi certificate ba, a ina ya samu certificate ɗin da ya yi presenting a wannan 2023 ɗin? Sannan kuma a ina ya samu certificate a ɗin NYSC da ya yi presenting ma National Assembly a wannan lokacin? A to kenan al'umma fa kenan are not safe, shine zance na gaskiya. Wa'anda muke ganin za su ja ragaman mulki, wa'anda muke ganin za su jagoran al'umma, suke ƙarya, suke watan gabatar da certificate ɗin bogi. To wannan yana nuna ƙasar nan fa gaskiya da matsala babba mako matuƙa, wanda idan aka bincike sosai da sosai za a ga ba ma shi ɗaya bane ba, da kwai mutane da dama tun daga saman har ƙasa. Allah ya ba mu shugabanni masu inganci.
Dr. Abubakar Salihu, masanin kimiyyar siyasa a Najeriya. To rahotanni sun ce rundunar tsaron Najeriya ta karyato su labarai da suka karaɗe shafukan sada zumunta kan cewar 'yan bindiga sun fatattaki dakarun tare da ƙwace manyan makamai da harsashe akalla 30,000 a sansaninsu da ke Oballa a jihar Kwara. Wasu labarai da ba a tabbatar da sai hancinsu ba sun ce 'yan bindigar sun ɗana wa dakarun Najeriya kwantan ɓauna bisa bayanan sirrin da suka samu kan afka musu da ake shirin yi. A cewar wata sanarwa da aka wallafa a jiya Lahadi, muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar sojin ƙasar Najeriya ya bayyana labaran da marasa tushe kuma masu cike da yaudara. To 'yan bindiga sun kai hari a garin Segbana da ke arewacin jamhuriyar Benin, inda suka kashe 'yan sanda uku yayin da suka raunata akalla ɗaya, sannan kuma ɗayan ya ɓata a cikin daren Asabar zuwa wayewar garin jiya Lahadi. Abida Shu'aibu ta haɗa mana wannan rahoto.
Bayanai sun ce 'yan bindigar masu tarin yawa ne suka afka wa ofishin 'yan sanda da ke garin Segbana a daf da iyakar ƙasar da tarayyar Najeriya, inda shaidu suka tabbatar da cewa an yi mummunar musayar wuta a tsakanin maharan da kuma jami'an tsaro kafin janyewar 'yan bindigar.
Washe gari bayan wannan farmaki, mahukunta sun tura ƙarin jami'an tsaro don farautar 'yan bindigar, kuma a cewar bayanai, da dama daga cikin maharan sun rasa rayukansu a artabin da aka yi da su. Ko a ranar 10 ga watan Satumbar da ya gabata, wasu maharan sun kai farmaki a garin Kalale da ke dab da iyakar Jamhuriyar Benin da Najeriya, wato tazarar kilomita 80 daga inda aka kai harin na daren Asabar, inda a wancan lokaci suka yi awon gaba da fararen hula da dama. Kawo yanzu dai ba wata sanarwa daga ɓangaren gwamnati dangane da wannan lamari. To sai dai masana sha'anin tsaro a ƙasar irin su Abdulaziz Mosi na ganin cewa babbar manufar 'yan bindigar ita ce ci gaba da kai farmakin kan cibiyoyin jami'an tsaro tamkar wata dama ce ta samun nasara akan duk wata alama da ke wakiltar hukumar a irin waɗannan yankuna da ke kan iyaka.
To sai Mali, inda 'yan bindiga suka sace mutane biyar a jiya Lahadi akan hanyar Bamako zuwa Segu a arewacin ƙasar, kamar yadda mai aikowa da RFI da rahotanni daga yankin ya tabbatar. Wakilin ya ce 'yan bindigar sun saki biyu daga cikin mutanen sa'o'i bayan yin garkuwa da su. Wannan lamarin dai ya sake fito a fili irin girman taɓarɓarewar yanayin tsaro akan hanyar Segu zuwa Bamako, tun bayan da mayaka masu ikirarin jihadi suka yi wa garin ƙauya da nufin gurguntar da al'amura a Mali. To waɗannan labaran suna zo muku ne daga nan sashen Hausa wato na RFI. To za mu zo da wani labarin yanzu, bari mu ƙetara Afirka, inda a yau Litinin kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC ta samu wani jagoran mayaƙan sa kai na Sudan wati Ali Muhammad Abdurrahman da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama a lokacin da suka riƙa ƙaddamar da munanan hare-hare a yankin Darfur. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Ali Muhammad Ali Abdurrahman, wanda aka fi sani da Ali Kushaib, an same shi da laifuka da dama da suka hada da fyaɗe, kisa da azabtarwa da aka yi tsakanin watan Agustan 2003 zuwa Afrilun 2004. Shugabar kotun ta ICC Yowana Kona ta haƙiƙance cewa wanda ake tuhuma yana da laifi fiye da takwarorinsa da ake tuhuma tare. Amma Ali Muhammad, wanda aka haifa a 1949, ya musanta dukkanin tuhume-tuhumen, inda ya shaida wa kotun cewa ta ɗora waɗannan laifuka kan wanda ba shine ya aikata ba. Jagoran 'yan sa kan dai ya tsere zuwa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a watan Fabrairun 2020, lokacin da sabuwar gwamnatin Sudan ta sanar da aniyarta na bayar da haɗin kai ga binciken kotun ICC. Sai dai daga bisani ya miƙa kansa saboda tsoron kada hukumomi su kashe shi a cewarsa. Ana dai danganta shi da na hannun daman hambararren shugaban Sudan Umar al-Bashir, wanda kotun ICC ke nema ruwa a jallo bisa zargin aikata kisan ƙare dangi. Umar al-Bashir, wanda ya mulki Sudan kusan shekaru 30, an hamɓarar da shi tare da tsare shi a watan Afrilun 2019 bayan watanni da aka kwashe ana zanga-zanga a Sudan.
To sai a gafarce mu, za mu komawa a Kamaru, inda aka shiga kwanaki 3 na ƙarshe na yaƙin neman zaɓe. Kuma wakilinmu Rilwanu Shehu ya haɗa mana wannan rahoto.
A gobe ne ake sa ran isar shugaba Paul Biya a birnin Marwa na lardin Arewa mai nisa, inda zai jagoranci gangamin yaƙin neman zaɓe. Duba da yadda jihar ke fama da matsalar tsaro, na tambayi magajin birnin Marwa Sali Babani kowane shiri suka yi na tarbon shugaba Paul Biya a gobe.
Mun kammala shirye-shiryen karɓar shugaba Paul Biya a gobe daga filin jirgin sama da cikin gari. An samar da tsaro sosai. Kusan duk al'ummar Garwa da Ngaoundéré suna nan a Marwa.
Ahmed Watara mawaƙin shugaba Paul Biya ne kuma ɗaya daga cikin masu dakon isar shugaba a gobe.
Magana na zahiri, mu muna cikin murna da zuwansa cikin garin Marwa, sannan Marwa tun tale-tale ma ai gari ne dama can na masoyansa. Dan idan ana maganan masoyansa a Kamaru, idan aka sako Marwa to an sako kankat kenan.
Masana siyasa irin su Muhammad Sadiq na ganin dole ne tafiyar shugaba Paul Biya zuwa Marwa.
Dole ne tafiyan shi Marwa. Resultat ɗin Marwa shine ƙarfin zaɓe a Kamaru. Kuma Marwan wancan tafiyan zaɓen ya musu alkawura da yawa. Akwai wanda aka yi, akwai kuma wanda ba a yi ba.
Bayyanar shugaba gobe ka iya dawowa da tagomashin jam'iyyar ta RDPC ga magoya bayanta. Rabo da shugaba Paul Biya ya yi wani jawabi ga 'yan ƙasar tun ranar 10 ga watan Fabrairun farkon shekarar nan. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To a yau Litinin aka fara sauraron shari'ar da ake yi wa jagoran adawar Tanzania Tundu Lissu kan laifin cin amanar ƙasa, makonni bayan cire jam'iyyarsa daga shiga babban zaɓen ƙasar. Lissu, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugabancin ƙasar a shekarar 2020, a watan Afrilun shekarar aka kama shi tare da tasa ƙiyar shi gidan kaso bisa laifin cin amanar ƙasa.
Shugaban babban jam'iyyar adawa ta ƙasar Chadema ya sanar da aniyarsa ta ƙaurace mazaɓen muddin ba aiwatar da sauye-sauye kan kundin masu kada kuri'a ba. Jam'iyyar PPDCI mai adawa a Cote d'Ivoire ko Ivory Coast ta ce an tsare magoya bayan ta su shida a 'yan tsakanin nan a ofishin hukumar tsaron ƙasar da ke birnin Abidjan. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Asabar da ta gabata, jam'iyyar PPCI ta soki abin da ta kira wata hanyar yi masu barazana da bita da kulli makonni gabanin manyan zaɓukan ƙasar da ke tafi. Jam'iyyar sun ce har yanzu a wannan lokacin lauyoyin sun ce ba a tabbatar da irin zargin da ake wato zargin su da aikatawa ba. To rahotanni da ke zuwar mana kamar yadda muka faɗa a yanzu nan na cewa wato a Tanzania dai ana nan ana ci gaba da ƙoƙarin sakin guda daga cikin waɗanda aka yi tsare da su. To rahotanni kuma da ke zuwa mana a yanzu nan sun ce tattaunawa kan dastarin tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar Hamas da Isra'ila wanda Trump ya gabatar ta soma a garin Sharm el-Sheikh na Masar a wannan Litinin, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar Alkahira News ya tabbatar. Masu shiga tsakani daga ƙasashen Masar da Qatar sai kuma ɓangarorin da ke rikici da juna wato ƙungiyar Hamas da Isra'ila ake sa ran za su yi aiki tare wajen fitar da jadawalin sakin musayar fursunoni. To 'yan fafatuka da Isra'ila ta saki waɗanda ke cikin ayarin jiragen ruwa ɗauke da kayayyakin agaji zuwa Gaza sun zargi dakarun sojin ƙasar da cin zarafinsu ta da azabtarwa. Hawa Halar Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Daga cikin 'yan fafutukar 171 da Isra'ila ta sanar da korarsu, takwas daga cikinsu 'yan ƙasar Switzerland sun zargi dakarun ƙasar da azabtar da su lokacin da suke tsare da su. Duk da cewa 'yan fafutukar sun ce sun san abin da suka tunkara ba mai sauƙi ba ne na ƙoƙarin shigar da kayayyakin agaji zuwa Gaza ta cikin ruwa, amma sun haƙiƙance cewa babu dalilin da zai sa Isra'ila ta tsare su. Sojin Isra'ila na ci gaba da tsare da yawa daga cikin 'yan fafutukar 400 da suka yi ayari don shigar da kayayyakin agajin a wani ne da ake tsananin buƙatar sa. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya wallafa a shafinsa na X hotunan wasu daga cikin 'yan fafutukar uku sanye da tufafin fursuna a filin jirgin saman Ben Gurion da ke kusa da Tel Aviv. 'Yan fafutukar da Isra'ila ta kora sun fito ne daga ƙasashen Girka, Switzerland, Italiya, Faransa, Ireland, Sweden, Jamus da Poland da dai sauransu. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wakilan Isra'ila da na Hamas da kuma masu shiga tsakani suka taru a birnin Alkahira na Masar da ganin yadda za a aiwatar da shirin zaman lafiyar Gaza wanda shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar.
To Faransa na ci gaba da fadawa a cikin rikicin siyasa bayan da Sebastien Lecornu, wanda shugaba Emmanuel Macron ya naɗa ranar 9 ga watan jiya, ya yi murabus daga mukaminsa na firaminista tun kafin ya gurfana gaban majalisar dokoki domin tabbatar da shi. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ci gaban labarin.
Sebastien Lecornu, wanda a maraicen jiya Lahadi ya bayyana jerin sunayen ministocinsa, haka kwatsam a safiyar yau Litinin ya gabatarwa shugaba Emmanuel Macron da takardar murabus. Lecornu ya zargi 'yan adawa da haɗa baki don haddasa tarnaƙi ga Faransa.
Ces formations politiques ont fait mine parfois de ne
Waɗannan jam'iyyun siyasa da gangan suke yi idan aka yi la'akari da irin sauye-sauyen da ake gabatar musu. A yau ba su da hujjar da za su yi amfani da ita domin kaɗa ƙuri'ar yankan ƙauna don tsige gwamnati. Abin da suke yi ba wani abu ba ne face nuna son rai da kwaɗayin neman mulki. Musamman ma tuni wasu suka fara hangen zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa.
La future élection présidentielle.
Ta a yanzu dai hankula sun karkata ga shugaba Emmanuel Macron domin jin yadda zai bullo wa lamarin. To amma jagorar masu ra'ayin riƙau a ƙasar Marine Le Pen ta ce babu wata mafita face rusa majalisa da kuma kira sabon zaɓe.
Ça pose une question au président de la République. Est-ce qu'il peut continuer?
Anya shugaban ƙasa zai iya ci gaba da nuna turjiya? Ni ina ganin cewa abin da ya dace kawai shine ya rusa majalisa saboda babu wani mafita kuma babu lokaci. Kundin tsarin mulki ya yi tanadi. Abin da yake cewa shine a kira zaɓe domin Faransawa su baiwa ƙasarsu irin alƙiblar da suke so.
Donne une direction au pays.
Daga lokacin da aka zaɓe shi don yin mulki wa'adi na biyu, Emmanuel Macron ya naɗa firayim minista har sau biyar, to amma duk sun ci karo da matsaloli saboda rashin rinjaye a majalisa.
Ta ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce za ta ci gaba da goya wa Ukraine baya duk da adawar da Hungary ke nunawa a kai. EU ta ce lamarin shigar Ukraine a cikinta na da sarƙaƙiya sosai, amma za su ci gaba da lalaba ta duk da matsayin Ukraine na adawa. Wannan dai na zuwa ne kwanaki bayan da Rasha ta halaka mutum biyar cikin wasu har-har ta sama da ta kai kan wasu yankunan Ukraine, abin da ya haifar da katsewar wutar lantarki. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta faɗa a jiya Lahadi cewa haɗin kan da take baiwa hukumar hana yaɗuwar makamin nukiliya ta duniya IAEA ba shi da wani amfani.
Bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake dawo da takunkuman karya tattalin arziki ta ɗage mata a gwamman shekarun da suka wuce.